Tofa turkashi! Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga ƙasar Benin ɗin, kamar yadda kuke gani a yanzu haka, cikin takaici, cikin ɗimuwa, cikin rashin jin daɗi. Wani faifan bidiyo ne yake fitowa a wannan lokaci daga gurin 'yan ta'adda wanda suka sake shi bayan aikata wani ƙazamin aiki a ƙasar Benin ɗin. Wasu mayaƙa 'yan ta'adda sun kai hari a ƙasar Benin ɗin, inda suka yi mummunan hari wanda ake kyautata ba a taɓa kaiwa ƙasar Benin ɗin irin wannan hari ba, inda suka yi asarar rayukan sojojinsu har guda 70, yayin da wasu suka jikkata. To a yanzu haka dai al'amarin na sake tumbatsa, inda suka saki faifan bidiyon nan da zimmar cewar sun kwashe wasu kayan yaƙi na sojojin. Kamar yadda kuke gani dai, kayan yaƙi ne dai wanda sojojin ƙasar Benin ɗin wasu daga ciki suka arce da ƙafafunsu, wasu kuma suka rasa rayukansu. A don haka wayannan 'yan ta'adda suka kwashi ganima, kamar yadda suka yi faifan bidiyon suke bayani, inda za mu sanya muku bidiyon bayanin nasu kamar yadda suke yi a cikin wannan bidiyo. Wannan dai wasu alamu ne da suke nuni maganar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani na sake tabbata, na sake fitowa fili, domin tun a wata ukun baya ya fito ya yi bayani kan cewar akwai 'yan ta'adda a makwabcan ƙasashen jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da wasu ke ta ƙaryata wannan batutuwa. To abin tambayar, abin mamakin a nan shine, ina ƙasar Faransa mai ɗaure musu gindi tare da tsaya musu wajen ganin sun sanya wa jamhuriyar Nijar takunkumi tare da rufe bodojinsu? To abin tambayar a nan, suna ina aka yi wannan ta'annaci da wannan aika-aika? Haƙiƙa dai akwai kira na musamman a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi ga ƙasar Benin ɗin, ga shugaba Patrice Talon, akan ya kuka da kansa, ya tsaya ya karatun ta nutsu, ya biyo turba madaidaiciya ta AES, domin tabbas ƙasar Faransa ba aminiya ba ce, ƙasa ce wacce take shirya makirci da shigun shigula ga ƙasashen Afirka domin ɗebe ma'adanansu da kuma tarwatsa su. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun rahotanni da bayanai tare da bidiyon da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ƙara haɗa kan ƙasashen Afirka baki ɗaya, ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni tare da makircin Yahudawa da kuma Turawan mulkin mallaka. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Le jeudi 18 avril 2025, 16, 18, 10e mois, Hijra 1446. Donc, nous avons attaqué deux positions des armées béninoises. Donc, un est de Pointe Triple et l'autre est de Koutou. Alhamdulillah, voilà ce que nous venons de procurer sur leurs affaires, ce qu'ils ont laissé derrière est 22 PKM et 69 de porte-munitions de PKM. 9, 12, 7, et puis c'est à porte-munitions, c'est 12 aussi. 11 lance-roquettes et 20 de leurs roquettes. 18 Kalachnikov, 78, pardon, 78 Kalachnikov et leur chargeur, c'est 304. 49 caisses de munitions de Kalachnikov, le total de munitions, c'est 49 de leurs de caisses. 5 mortiers, donc les roquettes de mortiers aussi, c'est 51. 64 grenades. Des téléphones tactiles, ça aussi c'est 113. Et 13 téléphones à boutons. 13 power en charge. Et 6 motos, 3 drones, leurs drones et un ordinateur portable. C'est leurs motos. Et les motos là, c'est quatre qui sont présents. Il y en a qui sont pas là. Voici les porte-munitions de 12, 7 et puis des PKM. Voilà. Et voici Les munitions qui sont simples, qui ne sont pas dans des caisses. Ça, on ne peut pas compter, c'est trop, c'est beaucoup. C'est ça comme ça. Là, voici leurs munitions. Et puis, il y a 8 de leurs véhicules qui ont été brûlés. Puis on a tué ce qu'il faut 70 de leurs soldats qui sont morts. Là, nous remercions Dieu. Ok, alhamdulillah, voici ce que nous venons de dire. Maintenant, ce que nous, on va leur dire. Ce que nous allons dire à l'État béninois ou aux soldats béninois, ce que nous allons leur appeler de revenir à la raison. Ils sont en tort. Voilà, nous engageons ce combat jusqu'à l'heure finale, jusqu'au souffle de parmi nous, même si c'est un qui reste, il est prêt à combattre jusqu'à dernier souffle. Nous allons leur appeler à revenir à la religion que Dieu nous a dit de pratiquer sur cette terre. Voilà, tout celui ou celle qui va s'engager à faire contre cette religion, nous sommes prêts à défendre la religion. Nous sommes prêts à combattre cette personne. Et nous allons leur dire, les civils qu'ils prennent, qu'ils attrapent et ils partent enfermer, ces civils-là, nous allons venger. Nous, nous ne disons pas cette ethnie ou bien cette, non, tu es noir, tu es blanc. Si on te prend, on dit que parce qu'ils sont forts, nous, on est contre eux maintenant. On va venger. Qu'ils sachent qu'on va venger ce qu'ils font les civils là.
Assalamu alaikum, 'yan uwana al'ummar Nijar. Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci ƙasarmu da ƙasashen AES da ma dukkan ƙasashen Afirka. To amma fa ku sani, a yau a ƙasar Benin 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari. Kusan na ce muku a tarihin ƙasar Benin ba a taɓa kai musu hari wanda yake da munin irin wanda 'yan ta'adda suka kai musu ba a yau. Ga yadda 'yan ta'adda suka bayyana, sun kashe musu soja sama ga 70, sojan ƙasar Benin sama ga 70 'yan ta'adda suka kashe a yau. Abin tambaya ana, ina ƙasar Faransa? Ƙasar Faransa nan da muka hisuwa daga ƙasar Nijar, Benin ta bata gurin zama don yaƙar 'yan ta'adda. Tana ina da za a zo a kai wa ƙasar Benin wanga mummunan harin, a kashe mata sama ga soja 70 da kwasa ganima ta makamai? Zan ɗora muku bidiyon ku gani. Subhanallah. Allah ya kawo sauƙi. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo sauƙi. Ba ma so mu ji an kashe wani daga cikin su zamu na ƙasashen Afirka, amma kowace ƙasa ne. To amma fa duk wanda ya nuna maka ƙiyayya, ya ce baya son ka a lokacin da kake neman masoya, to fa wannan gaskiya Allah ya kawo sauƙi. Allah ya kawo sauƙi zani ce. Allah ya cece su. Allah ya kawo musu ƙarshe, ya kawo mana ƙarshen duka wannan ta'addanci. Amma fa yana da kyau su sani, ƙasar Faransa, idan ba su gani ba sun ji a lokacin da tana cikin ƙasar Nijar, irin yadda ake kashe sozawan ƙasar Nijar. Amma bayan mun hitar da ita daga ƙasarmu, yau alhamdulillah sai dai ka ji su zamu sun kai hari sun kashe. Da kyat ka ji an ce 'yan ta'adda sun kashe sojan ƙasarmu, sai dai ka ji an ce sojan ƙasarmu sun kashe. To amma irin yadda aka yi zaman kashe sozawan ƙasarmu lokacin da ƙasar Faransa tana cikin Nijar, a yau irin wannan abun ne ke faruwa a cikin ƙasar Benin. Ya kamata 'yan Benin su yi ma kansu karatun ta natsu tun da wuri-wuri. Wallahi ya kamata su gane ƙasar Faransa ba aminiya ba ce. Ƙasar Faransa ba ƙasar daga son duk wani ba Afirka ya zamna lafiya lau ba ne. Yana da kyau Benin ta sani. Duk da ƙasar Benin ma da ita an taɓa haɗa baki a kawo hari ga bututun da yake ɗauke da arzikinmu. An taɓa haɗa baki da ita a kawo hari ga bututun da yake ɗauke da arzikinmu, wanda arzikin na hadda ita tana ci amfaninsa. To Ubangiji Allah da ya kawo sauƙi. Allah ya kawo sauƙi.
Wasu mayaƙan da ake kyautata zaton masu da'awar jihadi ne sun hallaka dakarun tsaron Jamhuriyar Benin takwas a wani yanki mai iyaka da makwabciyar ta Nijar da Burkina Faso. Wata majiya ta tsaro ta tabbatarwa a kamfanin dillancin labaran Faransa na AP cewa an kai harin ne a Parc National du W da ke raba iyakoki da ƙasashen uku na Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da kuma Benin ɗin. Daman dai yankin ya jima yana fama da matsalolin tsaro da hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da aka kashe ɗimbin fararen hula.
Benin da makwabciyarta jamhuriyar Nijar na cikin 'yar tsama tun bayan da ƙasar ta kafe duk wata hulɗa da uwar gijiyar ta Faransa tare da korar sojojin na Faransa daga ƙasar. Amma kuma ta ci gaba da zargin Benin ɗin da neman zama wata uwa da makarbiya na dakarun Faransa da ta kora daga ƙasar. A tsakiyar watan jiya ma dai sai da shugaba Patrice Talon na Benin ya koka da rashin haɗaka da ake samu a tsakanin ƙasar ta Benin da kuma sauran ƙasashe, musamman ma jamhuriyar Nijar, kan batun yaƙi da ta'addanci, lamarin da ya ce kai kawo masa naƙasu wajen fannin tsaro.
Mahukuntan jihar Agadas sun buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa domin yaƙi da satar baƙi, musamman Turawa, a yankin. Hukumomin yankin dai sun kira taron ƙungiyoyin mata da matasa da shugabannin addinai har ma da ƙungiyoyin direbobi da makamantansu domin yi wa tufkar hanci. Wakiliyar Mutala Amadu na ɗauke da rahoto daga birnin Agadez.
Taron da ke zama iri shi na farko tun hawan sojoji karagar mulki don ba da dama ga al'umma da su ba da haɗin kansu ga hukumomin tsaron yankin. Akulusi da Akulu memba ne a kwamitin zaman lafiya na jiha da ya tsara wannan taron, ga abin da yake cewa.
Kusa wannan kwamiti tun da aka kafa shi bai taba zaman taro iri wanda ya yi a wannan gami. Don kyau da muka gani matsaloli waɗanda suka faru, sai muka yi wagga réunion. Wagga réunion muka yi ta don su kawo nasu gudunmawa, su kama ma FDS a yi sai gaba ɗaya a yi ma wannan problem na enlèvement mutane a mushi magani.
Taron da ya ba da dama ga al'umma da su ba da ra'ayoyinsu da suke ganin zai iya taimakawa jami'an tsaro don gudanar da aikin suna kyautata tsaro, duba da yadda wannan sabon al'amarin ya kunno kai. Abdulrahman Alhaji Abdu, matsayin shi na matashi, cewa ya yi.
Abin da muka jira ga wanga taro, rama mutane su haɗa kansu, ƙungiyoyin farar fulla, kungiyoyi na surtout tricycle, wannan moto taxi, tun da yau gaskiya suna cikin babban sandika wanda yana iya kawo nashi ƙoƙari, tunda yawanci duka matasa ne, su suke gani shiga da fita ta baki da rayuwa ta cikin gari. Ya kamata duk wani abu da ba mu yarda da shi ba a bisa wannan tahiya ko bisa zamantakewa da muke ko ayyukanmu na yau da kullum, duk abin da ba mu yarda da shi ba ya kamata mu gaya mu hukumomi.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin mata, a ta bakin Gaishe ta Almustafa, shugabar mata a ƙungiyar tabbatar da zaman lafiya a Agadas mai suna Tagalam Nalher, cewa ta yi.
Yau in wani abu ya faru, mace ake barwa. Namiji yana iya da yayi bulaguro. Kin duk abin da ya faru mu zai isko a cikin gida. Kenan yau ga abu, alhamdulillah, mun gode ma Allah, amma abin da muke so mutane su tashi, mu mata mu tashi kama ma gwamnati.
Gwamnan jihar Agadas, General de Brigade Ibra Bulama Isa, da ya jagoranci babban taron, ga abin da yake cewa.
Nous ne sommes pas restés les bras croisés. Face à ces différentes formes de menaces,
Ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile matsalolin tsaron da suka kunno kai. Tun shekarar 2023 suka so magance matsalolin tsaro, inda na ƙarshe a kwanan ga sun sanya hannu ga wasu manyan 'yan bindiga masu tada hankalin al'umma a iyakokin shigowar Agadez da ma masu safarar miyagun ƙwayoyi. Za a iya cewa nan da wani lokaci wannan zai zama tarihi, domin duk wasu manyan 'yan bindigan da ke hana kwana suna a hannu ta sanadiyar jan ƙoƙarin jami'an tsaro.
Cela est dû à tous les efforts qui sont faits par les forces de défense et de sécurité.
Mahalarta taron a ƙarshe sun fitar da takarda, inda daga cikin batutuwan da taron ya tsaida a rubuce akwai batun kawo ƙarshen matsala ta rashin tsaro da ya soma addabar Agadez. Tula Amadu.
To wannan kenan. Ala ayyi halin, za mu fara da miƙa saƙon gaisuwarmu da ta'aziyarmu zuwa ga ilahirin sojoji amma musulmai wanda suka rasa rayukansu a cikin guda 70 ɗin da ake kyautata sun rasa rayukansu a cikin wannan mummunan hari wanda 'yan ta'addan suka kai a ƙasar Benin ɗin, wanda wannan al'amari ne na abintar da Allah wadai da aka samu aka yi shi a ƙasar Benin ɗin. Muna fata Allah ya ƙara kiyaye gaba, ya ƙara kawo zaman lafiya a ƙasashen Afirka, domin tabbas rashin zaman lafiya a wata makwabciyar ƙasar Afirka shi ma ka iya shafar kafatanin ilahirin ƙasashenmu, domin da haka da haka al'amari yake ƙara rincaɓewa, yake ƙara lalacewa. Wannan dai batu ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasar Benin ɗin ya zauna ya yi karatun tanutsu, duba ga irin kiraye-kirayen da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Janar Dalme Abdulrahman Tchiani ya yi tun a watanni 3 na baya Amma dai wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirkan ba su yarda da wannan kira da ya ba, suka dinga ƙalubalantarsa. To sai gashi a yanzu haka dai Najeriya da ƙasar Benin ɗin ta'addancin na ƙara fitowa fili, al'amari na ƙara tabbatar da hangen nesa da kuma tunani irin na shugaba Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda muke fata Allah ya kawo haɗin kai ga waɗannan ƙasashe baki ɗaya na Afirka, wanda zai sa a wayi gari an fita daga cikin harkar Turawan mulkin mallaka, an fita daga cikin dukkan wani shigun shigula na shugabanni 'yan demokuraɗiyya wanda ba sa son ci gaban ƙasashenmu, ba sa son zaman lafiya, ba sa son yalwar arzikin al'umma su amfane su, sai dai fatan su ta mulkin kama karya tare da biyewa Yahudawa a cikin wannan tsari na rashin ko in kula ga al'ummar talaka. To Allah ya kawo mana ɗauki ya kuma shiga cikin al'amuran mu ka'in da na'in, ya taimaki waɗannan gwamnatoci na Nijar, Mali, Burkina bisa yunƙurinsu da kuma kyakkyawan manufa da aiki tukuru wanda suke yi ba dare ba rana, wanda idan ba za ku manta ba a cikin ƙasashen AES ma cikin wannan sati an so a kai wa ƙasar Burkina Faso hari, inda aka kama jami'i daga cikin jami'an gwamnatin wanda ke ƙoƙarin yin juyin mulki ga Ibrahim Traore bisa wasu kuɗaɗe maƙudai da ya karɓa daga ƙasar Faransa. To Allah ya ci gaba da tona asirinsu ya kuma ci gaba da karya mana su. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha tamu mai albarka da muke tare da ku a daidai wannan lokaci. Sannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.